Tun a shekarun baya ake fama da tsadar kayan masarufi a Najeriya. Al'umma da dama sun fara yanke tsammani da samun sauƙin kayayyakin wanda suka haɗa da shinkafa, gero, fulawa, taliya, masara, man girki da dai sauransu. To sai dai a wannan sabuwar shekara ta 2025 abubuwan sun fara canza zani, inda kayan ke faɗuwa ƙasa warwas sakamakon matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka ta hanyar cire haraji na wasu nau'ukan kayayyakin masarufi. Hakan ya baiwa 'yan kasuwa damar shigo da kayayyakin irin su shinkafa, mai, taliya da dai sauransu. To sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba, bayan fara faɗuwar farashin kayan masarufin, mutane da dama suke kokawa kan yadda suka ce su dai ba su ga wani canji ba, domin kuwa a labari kawai suke jin saukar farashin, amma a zahiri babu wani sauyi da suka samu. A cewar su, masu sayar da kayan masarufin ba su rage musu ko sisi ba, a wasu lokutan ma ƙari suke yi musu akan wasu kayayyakin. Kakaki 24 ta ji ta bakin wasu magidanta masu awon irin waɗannan kayan abinci, inda suka bayyana mana cewa.
Eh, gaskiya dai a yadda muke siya, gaskiya dai babu wani canji da muka samu gaskiya. Sai dai mu ji a kasuwanni ana cewa shinkafa, masara sun sauka, amma mu idan muka je siya gaskiya muna ganin akasin haka.
Gaskiya kan mu ba mu ga wani sauƙi ba. Duk abin da muke saya, biredi, madara, wani da sauransu, duk abin da ka sani da ɓangaren shayi, ba abin da ake rage mana wallahi. Komai kuɗin shi na da ne, kuma gashi ana faɗa cewar kaya ya sauƙi. To mu ɓangaren matsalar ma mun rasa ta inda ma an ce a kasuwa an rage, kuma nan gashi muke ganin abin.
Malam Hamza wani mai sayar da kayan masarufi ne a cikin unguwanni, ya bayyana mana dalilin da yasa ba sa rage farashin kayan duk da cewa kayan sun sauka a kasuwa.
Eh, gaskiya haka ne, kaya suna ɗan ragowa, suna ɗan sauka, amma abin da duk mutane ba su gane ba, akwai abubuwan da saukarsu za ka ji wani yana da kayansa a ƙasa wanda bai ƙare ba, yana da tsohon kaya sama da wata. Yanzu haka ka ganni nan, aƙalla ina da kayan sati 3 a ajiye, cinikin babu. Domin kuwa ana samun yara mata suna yawo da waken, suna sassaidawa, suna yawo da shi. Wata shinkafa ce za ka je shi a kasuwa yanda ake siyar maka an rage ma 200 ko 300 ko 1000. To ya ilahi, ya za a yi ka zo yi ta ya za a yi kai kasabta rage ₦1000 a cikin abin da ka abin nan? So dole dai akwai dai har yanzu mutane da sai an ƙara haƙuri, gaskiya sai an ƙara haƙuri.
Alhaji Musa Ibrahim na banki shi ne shugaban kasuwar Singa da ke jihar Kano a arewacin Najeriya. Ya bayyana mana cewa kayan sun sauka sosai a kasuwa, kuma sauƙin ya samu ne sakamakon matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ba da damar shigo da kayan.
Kamar yadda muka fara gaya mutane, kaya na rage a kasuwa, masu kantuna da masu awo da masu waye sun rage kaya. Saboda haka za mu sa anti corruption a cikin wannan abun, tunda lokacin da mutanen nan ake matsa musu a suke ganin cewa sun samu ƙarin farashi, mu suka dinga damu cewa mu yi magana, kayan nan yayi yawa, waye kaza an ƙara musu kaza, an ƙara musu, an ƙara fulawa, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Haka muka ringa gwagwarmaya, muka ringa fafutuka har sai da muka ga farashi ya daidaita. Saboda haka yanzu gashi ana kawo kayan waje yafi na gida sauƙi. Ana kawo masara, ana kawo shinkafa shanshera, ana kawo wake, wake normal wake, ana kawo waken suya. Kuma wallahi tallahi in dan wani tsitsi ne mutane wai sun sai kaya da burin za su yi kuɗi, to billahi allazi la ilaha illa mutane su fito da kayan nan tun da wurin su ma su sayar, domin kayan nan ya dinga zuwa kenan. Wannan shine tushen samun saukin da aka fara yi. Ga taliya nan jabe jabe ko ina a kasuwa, ga shinkafa nan a kasuwa, ga fulawa nan a kasuwa. Rashin da abin da ake sai da shinkafa a kasuwan nan ₦95,000, ₦85,000, ₦80,000. Farashin yanzu 68,000, 70,000, 72, 72,500, har da shinkafa 45,000. Reject ga ta nan a kasuwa kuma 50 kilo ce. Saboda haka mutane su dinga zuwa kasuwa suna sayan sauƙi.
Na banki ya kuma ƙara da cewa duk wanda ya sayi kaya ya ɓoye da nufin ya fito da shi bayan ya yi tsada, to ya yi gaggawa fito da shi, domin kuwa sauƙi ya zo kenan. Fatanmu dai Allah ya sauƙaƙa mana baki ɗaya, amin summa amin.